وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس.
Na'am.
فسجدوا إلا إبليس قال أأسجد لمن خلقت طينا؟ قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة، لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
Allah ya albarka. Allah ya gafarta wa malam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. Ubangijinmu mai girma da ɗaukaka ya ce, ka tuna yayin da muka ce maka haƙiƙa Ubangijinka ya kewaye mutane. Wa ma ja'alna ru'ya allati araynak, kuma ba mu sanya ganin idon nan naka wanda muka nuna maka ba, illa fitnatan linnas, face don nuna maka ɗin ya zama jarabawa ce ga mutane. Wa shajaratal mal'unata fil Qur'an, kuma ba mu sanya la'antacciyar bishiyar nan ba wadda aka ambace ta a cikin Alƙur'ani, ita ma sai dai don ta zama jarabawa ga mutane. Wa nukhawwifuhum, Allah ya ce muna tsoratar da mutane, sai dai fama yaziduhum illa tughyanan kabira, ba abin da tsoratarwar ke ƙara musu sai dai kangarewa mai yawa, sai dai kangarewa mai girma. Wannan aya tana da ishkali a wurin waɗansu wajen iya fassara ta. Ku tsaya ku fahimce ta da kyau. Allah Maɗaukakin sarki ya ce da annabinsa sallallahu alaihi wasallam, wa idh qulna laka, kamar yadda muka sha faɗa, wa idh bi ma'ana wadhkur hina ko wadhkur idh, wannan idh ɗin mabniyun ne amma fi mahalli nasbil maf'ul. Ka tuna lokacin da muka maka wahayi muka ce da kai, inna rabbaka ahata bin nas, hakika Ubangijinka ya fi ƙarfin kowa don yana kewaye da mutane, ba inda mutane za su iya gudu, kuma mutane ba su da kataɓus da za su iya komi sai abin da shi ya ga dama. Shi ne ma'anar inna rabbaka ahata bin nas. Wa ma ja'alna ru'ya allati araynak. Ar-ru'ya a nan a larabci ana zuwa da ar-ru'ya ya zama mafarki. Qala ya bunayya la taqsus ru'yaka. Qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya. Wannan mafarki ne. Ar-ru'ya kuma yana zuwa a matsayin masdar na ra'a bi ainihi ru'yatan wa.